Daban-daban domin girmama matsayin wannan rana ta 40. To kafin 40 dama ko a Iraki ma akan samar da miƙati ne a garin Najaf, wanda nan ne ake tashi a tafi. Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa sahabi Jabir bin Abdullahi Al'ansari shine ya fara yin wannan ziyara ɗin na arba'ina, sannan kuma imamanmu suka ƙarfafi abin. To mu mabiya Ahlul Baiti ne alaihimus salam, kuma 'yan Shi'a waɗanda muke da imamai guda 12, na farkon su Imam Ali, na ƙarshen su Imam Mahdi. To daga cikin imaman nan 12 akwai Imam Hussein alaihi salam, wanda ya shahada a shekara ta 61 bayan hijira, sanadiyan turo sojojin da Yazid ya yi la'ananne daga garin Sham, ya ba Abdullahi bin Ziyad umarni da ya je Kufa ya canza tunanin mutanen Kufa akan su koma su yaƙi Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma Imam Hussein ya taso daga Madina, ai daga garin Makka zai tafi Kufa, sai suka ritsa shi a hanya, inda suka yi sanadiyan shahadarsa tare da 'ya'yayensa da kuma dangin Banu Hashim, wanda aƙalla a wannan lokacin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kusan guda 130 da wani abu suka yi shahada, banda sahabban Imam Hussein alaihi salam. To bayan nan abubuwa sun yi ta tafiya, kuma imamanmu sun zo ɗaya bayan ɗaya suna kai ma Imam Hussein ziyara. To mu ma da yake dukkanin abubuwan da imamanmu suka yi shine addini a wurinmu. Dama idan aka ce sunna a wajen mabiya Ahlul Baiti, yana nufin a taƙariri, a ƙaul, wato faɗi maganan manzo da imamanmu 14, ƙaulul ma'asum, fi'ilil ma'asum da kuma taƙarirul ma'asum. Abinda ma'asumi ya faɗa da kuma abinda ma'asumi ya aikata da kuma abin da ya tabbatar shine sunna a wajenmu. Wannan dukkanin ma'asuman nan kuma guda 14, da manzo da Sayyida Zahara da Imam Ali da 'ya'yayensa guda tara wanda suka biyo ta tsatsan Imam Ali, to waɗannan su ne imamanmu, kuma duk abin da suka aikata sunna ne. Su suka sunnata mana wannan irin tattaki da ake yi zuwa ziyara na Imam Hussein alaihi salam, wanda muka ɗaura a kai, kuma insha Allah ba za mu fasa ba, 'ya'ya da jikoki, har sai lokacin bayyanan sahibul asr wa zaman Imam Mahdi ajallallahu ta'ala farajahu sharif ya bayyana. A nan gida kuma muna da maulanmu, shugabanmu, murshidinmu, jagoranmu na zariyanmu, wanda ya ɗaura mu akan wannan tafarki na gidan Ahlul Baiti. Muka ɗauko tun shekara 30 da wani abu zuwa 40 ake ƙoƙarin yaɗa mazhaban Ahlul Baiti a wannan ƙasa. To bisa laɗafin Ubangiji sai gashi yanzu ko'ina, kowane gari ana irin waɗannan abubuwa da ya shafi al'amuran raya al'amuran Ahlul Baiti alaihi salam, wanda ya zo a ruwaya cewa qul la as'alukum alayya ajran illa mawaddatan fil qurba. Manzon Allah ya ce ba na buƙatan wani lada a gare ku, ku mabiyana, wato sahabbai da duk wani wanda ya amfana da manzon Allah. To manzon Allah ba abin da yake buƙata a wajensa illal mawaddatan fil qurba, sai dai soyayya ga makusantana. Su waye makusantan manzon Allah? Kowa ya riga ya sani, sun zo a ruwaya, ba kowa ba ne, Ali ne alaihi salam da Sayyida Fadimatu Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein. To mu ma wannan soyayya da riko da mazhaban Ahlul Baiti shi ya kai mu ga wannan matsayi. A yanzu nan yankin Kano an taso tun jiya, insha Allahu za a kai zango na gaba. In an tsaya a nan wurin kuma gobe insha Allahu abin da aka yi, to sai kuma kowa ya tafi zuwa Abuja, can hedikwata inda mai gida yake. A nan ne za a je a rufe kamar yadda aka saba duk shekara. Muna roƙon Allah ya ba kowa ladaddaki, duk wanda ya zo wannan wajen Allah ka biya masa buƙatunsa. Adadin takun da aka yi da takawan, Allah ya kankare mana zunubanmu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ba don halinmu ba, alfarman annabi da Kur'ani. Kunyata, tozarta, Wulaƙanta, mugun ji, mugun gani, dariyan maƙiya, murmushin abokan gaba, tsugudidin masu tsugudidi, muna roƙon Allah ka kare mu da shi. Allah, dukkan abin da zai zama midana sani, Allah ka nesanta mu da shi, ka kare mana jagororinmu da 'yan uwanmu da makarantunmu da dukkanin wani mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Falasɗinawa ma muna addu'a Allah ka 'yantar da su, ka kawo musu sauƙi da dukkan wasu masu muƙawama na duniya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Muna fata alheri.